Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So ga su nan fa USDT platform suna ta fitowa. So wannan idan mutum ya shiga link ɗin in muka ajiye muku a description ko kuma cikin comment ko kuma a group namu na WhatsApp. So da mutum ya taɓa nan gurin shine zai iya shiga ya canza, wato wajen canjin language ne. Nan kuma sai mutum ya sa email address, nan mutum ya sa password, nan mutum ya maimaita password, nan kuma wajen referral code ne, sai mutum ya bar shi haka. Sai mutum ya sa Telegram user ɗinsa a cikin nan, sai kuma mutum ya taɓa wajen register. So shikenan, idan mutum ya yi haka zai shiga ya register a wannan sabon platform. Da ka gama cikar da information sai ka taɓa nan. So yanzu bari na shigar da information ɗina kamar yadda kuke gani, kawai sai na shiga na register a shi wannan sabon USDT platform na crude oil. So gashi nan na shigar da information ɗina, na taɓa wajen register ɗin nan. So gashi nan ya tafi successful. So gashi nan wannan shine fuskar application ɗin, ga za ku gan shi ya buɗe kamar haka, wato platform ɗin kai. So gashi nan na shiga na yi wannan ɗinsa. So ga yadda yake nan, ba shi da wasu abubuwa da yawa. Ga wajen news, ga wajen about us ɗinsu, ga kuma transaction nan. So a nan ƙasa in ka yo ga wani guri nan da aka rubuta wato promote. So nan wajen referral link ɗinka ne da kuma referral code. Wato wannan na farkon shine referral code ɗinka da zaka kwafa kai sharing, sai kuma wannan referral link da zaka kwafa kai sharing ka tura wa mutanen da kake so su rijista a ƙasanka. So wannan kenan. So bari mu dawo sama. So sai kuma abu na gaba da ya kamata mu shiga, wannan da aka rubuta Olio ɗin nan. So wannan gurin shi za mu shiga yanzu, sai mu ga me da me a cikinsa. So gashi nan kamar yadda kuke gani na taɓa shi. So gashi nan ya buɗe. So wannan wajen wato miner ɗin ne, ko in ce wato mining machine ɗin da mutum zai siya, wanda su wannan ba task ake yi ba. Da ka riga ka sai mashin ɗin, kamar mashin ne za ka siya, shine kawai zai dinga ma aiki kawai, sai dai kullum ka dinga withdraw. Kuma sannan akwai kuɗi da yawa a wannan gaskiya, idan suka daɗe za a samu harka sosai. So gashi nan kun gansu nan, sai wanda mutum yake so. So kowanne za ka ga an rubuta buy buy, sai ka karanta ka ga wanda kake so. So kamar wannan ɗin nan, bari na shige shi ku gani. Wannan na farkon gashi nan an rubuta buy. So bari mu taɓa wajen buy ɗin. So kun ga da ka shiga buy za ka ga yadda yake. Kun ga wannan $60 ne. So gashi nan kullum mutum zai samu wato $3. So bari mu taɓa buy. Kun ga ba za mu iya siya ba saboda ba mu yi recharging ba. So yanzu bari mu dawo abu na gaba, wato nan wajen message ne. In kana da problem sai ka taɓa, sai ka yi magana da customer care. So wannan kenan. Sai kuma wato abu na gaba wanda shine wajen mine ɗin nan da aka rubuta. To shine kamar wajen profile ɗinmu. So in muka shiga daman nan shine za mu tarar suna ba da welcome bonus ko kuwa. So gashi nan suna ba da $50. So kun ga $10 yanzu za mu yi topping. In muka sa $10 za mu iya wannan a platform ɗin nan. So gashi nan wannan wajen recharge, wajen withdraw, wajen withdrawal wallet, personal da kuma account security da kuma wajen canjin language. To duk ga su nan. So kowa zai iya shiga ya dudduba ya ga abin da ya kamata a ciki. So yanzu bari mu shiga wajen recharging. Gashi nan na taɓa wajen recharging. So gashi nan sun bani wallet address da zan shiga na kwafa. So yanzu zan taɓa nan wajen copy ɗin nan. In na je na turo $10 sai na taɓa nan gurin wajen jan nan. So yanzu bari na je na turo. Gashi nan na kwafa. So yanzu zan je na turo $10. So gashi nan na turo $10 ta, na dawo. So yanzu bari na taɓa wannan wajen confirmation ɗin nan tunda na riga na sa. So mutum ya tabbata USDT TRC20 ne ya turo. So gashi nan na sa. So gashi nan na gama. Yanzu na yi refreshing ɗin pejin saboda na ga bai updating ba. Gashi nan na yi refreshing, gashi nan. So kun gani, gashi nan amount ɗina ya dawo $60, tunda sun bani $5 ta wannan, $50 ta welcoming, ni kuma na sa $10. Gashi nan ya zama $60. Yanzu ina da $60 a balance ɗina, zan iya zuwa na siya mashin. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba bari mu koma home. So idan muka je home sai mu je mu sai mashin. Gashi nan zan taɓa wajen home ɗin nan. So gashi nan zai buɗe mana, bari mu ɗan jira shi. So gashi nan mun dawo wajen home ɗinmu. So in ya ɗan kawo mana wannan sai mu cancel ɗinsa, gashi nan. Ok, wannan fa shi ba a home ba ne ko? Wannan, sorry, wannan za mu shiga wannan na biyun nan wajen Olio ɗin nan. So a nan machines ɗin suke. So gashi nan na taɓa shi. So kun ga gasu nan waɗannan machines ɗin. So duk wanda kake so daman sai ka sa amount ɗin daidai da shi. So yanzu bari mu taɓa wajen buy ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan zan shiga in yi buying ɗinsa. Gashi nan $60 ne, dama ina da $60.
Kawai sai na ƙara taɓa wajen buy ɗin nan. So gashi nan na taɓa wajen buy ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya sa successful. So yanzu shikenan, sai na ƙara koma wajen mine ɗin nan, wato wajen profile ɗina. Kun ga $60 na tana nan. Gashi nan zan yi refreshing. So in na refreshing shine zan tabbatar da idan mashin ɗin ya yi. So kun ga gashi nan yanzu ina da zero balance. To na riga na sai mashin, kuma gashi nan har sun fara bani wato mining reward ɗina. Gashi nan $3 ce. So kamar yadda kuke gani, ga ta nan. Kun ga yanzu ina da main balance ɗina, kun ga da $60 ne a nan. To na riga na sai mashin. Yanzu ga earning ɗina na today, wato na samu $3, sannan kuma is withdrawable. Gashi nan $3 ce wadda zan iya shiga ne withdraw ɗinta yanzu. So duk abin da zaka iya withdraw ɗinsa dama a nan zaka gan shi. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga wajen withdraw, sai mu je mu yi withdraw ɗin wannan $3. So gashi nan na shigo wajen withdraw. So sun ce sai na sa wato password na withdrawal. So kawai sai na taɓa wajen OK ɗin nan, sai na je na yi setting ɗin withdrawal password. So a nan farko zan sa login password ɗina, a na biyu sai na sa withdrawal password ɗin, sai na ƙara maimaitawa. Gashi nan duka na shigar da su. Kawai sai na ce save settings. So gashi nan na sa, wato na yi binding ɗin withdrawal password. Saura na wallet. To sun ce sai na ƙara sa wallet ɗina. So gashi nan na taɓa, sai na taɓa add to ɗin nan. So na taɓa add to ɗin nan, so zai kawo min inda zan cike wato bayanai na wallet address. Gashi nan na tabbata USDT ne, sannan kuma USDT ɗin TRC20. Sai na sa wallet address a nan, sai na sa password ɗin da na yi setting yanzu a nan, sai na taɓa submit. So gashi nan ba tare da ɓata lokaci ba duka na sa. Gashi nan na taɓa wajen submit ɗin nan. So gashi nan yanzu ya tafi. So yanzu na yi gama komai, sai withdraw. Gashi nan na yi back. So a nan gurin da kuke gani yanzu, wannan balance ɗin da nake da shi na $3 zan sa a nan gurin, sai kuma a nan sai na sa wannan withdrawal password ɗina. Kawai sai na taɓa wajen withdraw now ɗin nan. So yanzu bari na shigar. Gashi nan na shigar, zan taɓa withdraw now. So gashi nan kawai na taɓa wajen withdraw now ɗin nan. So kun ga na riga na yi withdraw. Yanzu bari na ƙara yin refreshing ɗin page ɗin sabida na ga update ɗin. So gashi nan na yi refreshing, gashi nan yana tafiya. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu ina da zero balance na withdrawal shi ma, tunda na riga na yi withdraw. Yanzu abin da nake da shi ba ni da komai kenan, sai kuma 24 hours. Idan kamar yanzu zan ƙara dawowa ne withdraw ɗin wata $3. So kun ga yanzu sai total earning ɗina kawai nake gani. Nan kuma wajen my team ne. Idan mutum ya shiga a nan zai ga team ɗinsa waɗanda suka yi rajista a ƙasan ka, level 1 ɗinka da level 2 da level 3, duka a nan mutum zai gansu, da kuma rebate, wato bonus da ka samu na referral, duka a nan gurin mutum zai gani wajen my team ɗin nan. So duk waɗanda suka yi rajista a ƙasan ka zaka ga gansu a nan. So yanzu muna jiran mu ji alert ne tun nan mun riga mun yi withdraw. So gashi nan na ji ƙara alert, na shigo cikin message ɗina na email. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan deposit successful. So wannan dala 3n da na sa da na yi withdraw yanzu gashi nan har ta shiga cikin Binance ɗina. In kuka duba za ku gani. So gashi nan har $3 ta shiga. So kun ga na sa $10 har na cire $3. So yanzu in aka ce wannan platform ɗin ya kai ko da sati 3 ne, ai za a kwashe sosai. So Allah ya sa ya daɗe sosai. So yanzu shikenan, duk wani abu da ya kamata dai gashi nan duk na nuna muku. So Allah ya ba mu sa'a, mun gode.